A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin nau'in kankana, wanda wani nau'in kankana ne wanda yawanci an sanya harkar zamani a ciki, technology ya shiga na ainihin harkar noma. Za ga ita tana da girma sosai, ba wai irin kankana irin wannan da muka sani ba. Nomar kankana tana da girma sosai, wadda ma za a gani wani ɗan ƙaramin yaro haka ɗan shekara 8, 10 bai iya ɗaukar ta. Ƙatuwa za a ganta, kuma tana da zaƙi da ja sosai. Jama'a, ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya fassara mafarkin kankana ƙatuwa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 43. Yake cewa ita irin wannan kankana ganinta a cikin mafarki yana nuna cewa mai yiwuwa ƙila gamuwa za a yi da wani mutum wanda baya da lafiyar zuciya, kuma mai yiwuwa ƙila yana da alaƙa da watan kamar dillanci ko sai da abubuwa na mutane, ko kuma a wani mutum ne za a iya haɗuwa da shi, amma cikin harkokin haɗuwa da shi akwai waraka daga jinya, ko kuma ita kanta ganinta waraka ne daga jinya ko samun arziki mai yawa. Jama'a, muna yi makuwa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.